Kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, wato Bibo Ingogo Tech, kai ƙoƙari kai mana liking, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙaraura, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri za a sanar da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri. A yau bidiyon namu mun kawo muku wata sabuwar data wadda muke sayarwa kamar yadda aka saba. To amma ita wannan data gaskiya babba ce. A yanda muke saida waɗancan data a baya, muna saida SME data, muna saida corporate data, muna saida gift data, akwai ma coupon data. To amma gaskiya wannan, wato dalilin ka wannan datar, mutane suna mana ƙorafi kan cewar wato data tana ƙarewa da wuri. Idan ka siya 1 gig, ka siya 2 gig, nan da nan kana aiki da ita kwana 2, 3, 4 sai ka ga ta ƙare. To shi yasa muka ga ya kamata mu yi nazari mu kawo datar da za ta faranta ma abokanan cinikin mu rai game da yadda za ta dinga daɗewa, kuma tana lasting sosai, kuma tana da ƙarfi sosai kamar yadda muke sayarwa a baya. To gaskiya wannan sabuwar data da muka kawo tana da quality sosai. Idan kana sayan 2 gig tana maka sati, to insha Allahu rabbi ka sayi 1 gig ɗin nan za ta maka kwana 6, kwana 7. Ya danganta ne da yadda za ka yi amfani da ita. Data is depend on how you want to use it. Saboda haka ya danganta da yadda za ka yi amfani da ita. Wani kallo ne yake yi, wani kuma chatting, wani ya shiga YouTube, wani kuma downloading. To gaskiya ya kamata, ya danganta kawai da yadda za ka yi amfani da ita. Amma gaskiya wannan tana da ƙarfi sosai, sai dai farashin su ya ɗan bambanta kaɗan da waccan wadda muke sayarwa a baya.
Gaskiya datan yana da ƙarfi sosai, ko kuma in son samu ne, idan har Allah ya sa kana da kwamfuta ya kai mai kallon da sauraron, to kai ƙoƙari ka yi connecting ɗinta da kwamfuta ka ga yanayin saurinta. Gaskiya tana da sauri sosai, duk da ita muke amfani akan kwamfutocin mu da kuma wayoyin Android. Saboda kar ka gajiya da sharing ɗin wannan bidiyo ga 'yan uwa da abokan arziki domin su masu amfani.
Idan kana son wannan mai quality ɗin, akwai ta available. Idan kana son waccan wadda muke sayarwa baya, ita ma akwai ta available. Kawai abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi saving ɗin wannan lamba a WhatsApp, ko ka mana magana ta WhatsApp, ko ka kira mu akan wannan lambar. Za mu sauke maka account number, ko kana ina ne sai mu tura maka datar ba tare da wani matsala ba. Za ka ga ta hau kan network ɗinka, wato ka fara amfani da ita. Wato dalilin ka wannan ainihin data mai quality mai ƙarfi, saboda wani lokacin kana amfani da kwamfuta, kana amfani da wayar hannu, sai ka ga searching. Idan kana neman wani buƙatu ko kuma wani website ko kuma wani abu dai kana buƙata za ka yi amfani da shi da ya shafi network kamar na makarantu ko kuma na ofis. To in a kwamfuta ne sai ka ga wani lokacin tana ta searching, tana ta searching, ko kuma in ka sai 1 gig, 2 gig, nan da nan sai ga idan ka ɗaura wasu abubuwa masu ɗan nauyi, nan da nan kawai sai ga ta ƙare. Ka yi ta yi sai ka ga tana searching, kai baka san data ta ƙare ba. To insha Allah gaskiya wannan data tana da ƙwari sosai. Dalilin complain jama'a, saboda ita kasuwa gyara ta ake yi, shi yasa muka yi nazari muka ga kai ya kamata, duk da dai ta ɗan fi wancan kuɗi, mu kawo ma jama'a abun da zai faranta musu rai game da shiga intanet. To insha Allah wannan data idan har kana da hali, ka yi ƙoƙari ka jarraba ta, ko da 1 gig ne ko 2 gig ko 5 ko 6, abin da ya dace ka siya ka jarraba ta. Idan ka ga ta maka, gobe sai ka neme mu ka sake saya. To insha Allah ba ma so muna sayar da data mutane suna ƙorafi, gaskiya babu daɗi. Amma insha Allah wannan data duk wanda ya siye ta zai mana san barka, zai sa mana albarka, kuma insha Allah zai ji daɗin ta sosai. So da kar kai ƙasa a gwiwa, kai ƙoƙari kai mana subscribe a wannan channel mai albarka, wato Biyo Ungogo Tech, domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.